Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Salati da aminci da tsira su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa na addini, bayanin hutubata da larabci shine addu'a mabuɗin alkhairi makullin sharri. Wannan shine mabuɗin ko maudu'in da na karanta da larabci. ‘Yan uwa masu daraja, Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci ba mutum da aljani sai dan su bauta mini. Da mutum da aljani sun zo duniya domin su bauta ma Allah. To wannan bauta, ‘yan uwa, sai malamai suka ce ta kasu kashi uku. Akwai bauta da ake yi da baki, misali ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, ko la haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan ibada ce qauliyya. Akwai ibada da ake yi ta aiki, misali sallah, ko ka hudda kuɗi ka ba da sadaka. Wannan ana kiranta ibada fi'iliyya, ta aiki, yana aiki ne zaka aiwatar. Akwai al'ibada al'itiqadiyya, akwai ibada ta zuci wadda zaka kudirce a zuciyarka ba mai cutarwa sai Allah, ba mai badawa sai Allah, ba wani wanda ya isa hana ka sai in Allah bai rubuta maka ba. In ka samu Allah ne, in baka samu ba Allah ne. To wannan kalar ibada guda uku, yan uwa, ko ta magana, ko ta aiki, ko ta zuciya. Shi yasa yau na zaɓi mafi girman ibada wadda ta haɗa biyu daga ciki, ana yin ta da baki kuma ana yin ta a aikace. Wacce ce wannan ibada? Ita ce addu'a. Ɗan uwa mai daraja, ko ka san matsayin addu'a a rayuwar bawa? Addu'a garkuwa ce, yan uwa, addu'a kariya ce. Manzo Allah ya ce addu'a mukhul ibada, ita addu'a ita ce ɓargon ibada. Amma a cikin nau'in ibada, addu'a tana daga cikin abubuwa masu ƙarhi wanda ana jiran bawa a koda yaushe ya zaman tomi mai addu'a. Zan so in karanta mana wata aya mai girma. Allah ke cewa cikin Suratul Baqara, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'an. Allah ce Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wa sallam, idan bayina suka tambaye ka da ni, in ji Allah, ya ce ce da su ina nan kusa, fa inni qarib. Allah ce ce musu ina kusa. Ujibu da'watad da'i iza da'an. Allah ya ce ina karɓa addu'ar mai addu'a a duk lokacin da ya kiraye ni. Jama'a, wannan Allah ne ya faɗa haka. Nakan karɓa addu'ar duk mai addu'a, Allah ya ce a lokacin da ya kiraye ni. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a ba ta faɗuwa banza, ba a taɓa yin addu'a ba ta je a asara. Manzo Allah ya ce akwai lokutan da bawa zai ɗaga hannu, Allah yana jin kunya, irin kunya da ta dace da girman shi. Allah yana jin kunya bawa ya ɗaga hannu ya roƙe shi, sana Allah ya maido mishi hannun shi bai amsa mishi ba. An yaruddahu ma sifra, Allah ya maido mishi hannun shi bai amsa ba. To da haka, yan uwa masu daraja, wannan addu'a wani abu ne wanda yake wajibi. Allah ya ce ga ya musu ina nan kusa, ina karɓa kiran mai kira, addu'ar mai addu'a a duk lokacin da ya kiraye ni. Sai ce falyastajibu li, da haka mutane su riƙa roƙona, in ji Allah, ku riƙa roƙona, wal yu'minu bi, sannan ku yi imani ina karɓa addu'a. Jama'a, Allah ya kawo mana musallai a Qur'ani da yawa, wannan mutane da yawa sun shiga matsala kuma sun yi addu'a, Allah ya karɓa musu. Sannan ka sani ɗan uwa, a yau ba wata matsala wadda za ta faru a duniya face akwai irinta, akwai labarinta. Magabata na ƙwarai ne, annabawa ne, salihan bayi ne, wanda in sun haɗa irin wannan matsala, in suka yi addu'a, sai ga kuma kai tsaye Allah ya karɓa musu mai abin da suka roƙa. Allah ce ga ya musu falyastajibu li, kowa ya roƙe ni, wal yu'minu bi, sannan ku yi imani, ku yarda ina amsa addu'a. Wani abun mamaki, duk mutumin da yake addu'a bai yarda ba a zuciyar shi Allah zai amsa, wallahi Allah bai amsa. Wannan manzo Allah ne ya faɗa. In dai kana addu'a kana tunanin ni in na yi addu'a ma Allah ba zai amsa ba, Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a faɗa maka Allah baya amsa, saboda shi Allah ba a mishi gaugawa. To Allah ya ce ku roƙe ni, sannan ku yi imani ni nike yaye matsala, ni nike amsa addu'a, la'allahum yarshudun. Allah ya ce ko kun samu shiriya, saboda duk kai kawon da za ku yi, duk wata matsala Allah babu maganin ta banda addu'a. Ba wata matsala a rayuwa 'yan uwa face maganin ta addu'a ne. Yau kaga za a yi fari, misali rishin ruwa, in aka zo ana matsalar ruwa, ruwan sama ya ƙi sabka, me ake yi? Addu'a. Haka ruwan sama in yayi yawa jama'a, me ake yi? Addu'a. Sahabi ne ya tarro manzo Allah ko zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya rasulullah, wala gonakai duk sun bushe, babu ruwa. Manzo Allah a cikin huɗuba ya daga hannu yayi addu'a. Sahabban suka ce sati mai zawwa ana huɗuba wannan mutumin ya dawo, ya ce ya rasulullah, ruwa yayi yawa, halakatul mawashi, dabbobi sun mutu, gonakai sun lalace, ruwa kawai ake yi. Manzo Allah ya ƙara addu'a haka tsaye da ruwa. To ashe jama'a matsala ruwan yayi yawa ko yayi kaɗan, duka addu'a ake yi. Yau in gobara ta kama gari me ake yi? Addu'a. Rana in ta kama wata me ake yi? Addu'a. In babu lahiya me ake yi? Addu'a. Mutumin da ya rasa aihuwa me zai yi? Addu'a. To dan adam zai baka mamaki a yau, a lokacin da yake tunanin akwai wani abun da zai iya yayi mai damuwa, in ya je ya gagare ya samu mai maganin matsalar shi, sai ga ya dawo yana mai addu'a za a yi kawai. Baka ga mutumin da zai je likita ba yana neman magani, abin ya gagara, an je likita kaza, an sha magani kaza, abin ya gagara, sai mutum ya ce an dawo yanzu addu'a kawai ake yi. To jama'a duk wata matsala wallahi addu'a ita ce maganinta. Allah ya ce kafiran farko idan suka shiga damuwa, sun shiga jirgin ruwa, suka tabbatar da wannan jirgin ruwan zai hallaka su, ga igiyar ruwa tana wusgar su, Allah ya ce za su dawo suna roƙon Allah Allah. Fa iza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Idan kafirai arnawa fa suka shiga damuwa, Allah ce suka shiga matsala, suka ga mai igiyar ruwa za ta kada su, sai ga sun dawo suna Allah Allah Allah. Sabanin mu a yau kenan yan uwa, in muka shiga matsala yau me muke yi? Sai ka ji ana a tashi tsaye, a je wurin malamai, malaman tsubbu, a je wurin boka, haka muke a yau. Za ga ɗan adam ya manta da Allah shi yake komi. Duk wanda zaka je wurin shi yana da matsala shi ma. A duniya ba wanda ya isa ce bai da matsala yan uwa, babu shi. To Allah ake roƙo in matsala ce, rishin lahiya ne, aihuwa ne, talauci. Jama'a lokacin da aka yi corona, lokacin da aka yi corona a China, shugaban ƙasar China ya je masallaci ya ce ma 'yan uwa musulmai, muna so ku roƙa mana Allah wannan matsala da muka shiga a China. Jama'a, arni ya tarda musulmai ya ce ku yi addu'a. To kaga ashe kowa ya tabbatar addu'a ita ce maganin matsala. Yau hare-hare da ake kaiwa a tak jama'a, me za ka ji shugabanni suna faɗa? Malamai a riƙa addu'a a masallaci. To haka duk wata matsala da ka sani wallahi maganin ta addu'a ne. Shi yasa addini bai raba ka riƙa raki, ka riƙa kai jajen Allah wajen mai bayan Allah. Wallahi matsala ta kaza, wallahi na rasa kaza, har yau shekara 10 da na yi aure ban samu aihuwa ba. Ka roki Allah. Allah shi yake yayi damuwa, Allah shi yake ba da duk wani abin da kake buƙata, shi yake biyan buƙata, shine Allahu Samad. To da haka komawa zuwa ga Allah 'yan uwa, wannan shine abin da yake daidai da rayuwar bawa. Duk matsalarka wallahi ka dage, ka roki Allah, ka zage, ka riƙa addu'a. Allah madaukakin sarki shi yake yayi damuwa, shi yake biyan buƙata. Wani lokaci jama'a akwai abubuwan da suke bujurowa sai ka rasa ya aka suka wuce. Guguwa ta tashin hankali, duk wanda yake rayuwa a duniya ya san akwai irin wannan matsalai. Wani abu zai bankaɗo na matsala, bayan ya wuce sai ka rasa wayya aka yi, sai ka ji mutum yana cewa addu'a ce kawai, Allah ne kare. Falakam samumin habba thumma jara nasiman wanqalab, haka wani malami ya ce. So da dama guguwar tashi hankali ko fitina ko wata matsala ya ta bujuro maka a rayuwa, in ta wuce sai ka rasa ya aka yi, kai ma baka sani ba, Allah ya kawo maka ɗauki. To jama'a wannan addu'a fa ita ce a yau da yawa daga cikin bayan Allah ba sa yi. Sai ga musulmi a tsawon shekarun shi bai addu'a, baya addu'a. Wani ma zai ce maka mu malamai gare mu kawai, duk wata matsala malami za mu je mu gaya ma malam, shi zai yi addu'a. Wace maka a musulunci malam yake addu'a?
Malam kaɗai yake addu'a? Ka tsarkake zuciyarka, ka ɗaga hannunka, Allah yana amsa addu'a mai addu'a, haka ya faɗa. Wannan kuskure ne, babban kuskure, ka riƙa tunanin wai in dai addu'a Allah ba zai amsa ba sai malami. Ba inda aya ko hadisi Allah ya ce sai malam zan amshi addu'a shi. Allah ya ce duk mai addu'a yayi. Wa qala rabbukum du'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce yayi shela, ku roƙe ni, Allah ya ce zan amsa muku. Haka Allah ya faɗa, ku roƙe ni zan amsa muku. To jama'a, yau da Allah duk da za mu yi zamana, kowa ya san irin matsalolin da muke fama da shi. Ba fa sai an faɗa ba, kowa a irin nashi, a ɗaiɗaikunmu, a al'ummanmu, a haɗe, a garuruwanmu, a ƙasashenmu, yau a duniya kowa zai ce maka akwai matsala. To amma wa yake zagewa yana addu'a? Wa yake tashi cikin dare jama'a, wata matsala da ta dame shi yayi addu'a? Wa qalilun mahum, kaɗan ne daga cikin musulmai. Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Ga misalin wasu annabawa guda biyu, ƴan uwa. Annabawa ne sun roƙi Allah kuma Allah ya karɓa musu. Wanda kahin nan Allah ya ba mu labarin wani annabi jama'a, ya ce ya Ubangiji rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya Ubangiji, roƙon da nake maka, mulki nake so, ina so ka bani mulkin da baka taɓa ba kowa ba, kuma har baya na kar ka ba kowa. Ku ji ƴan uwa, abun mamaki, mutum ya ɗaga hannu ya yi addu'a ya ce ya Allah ina so ka bani kyautar da baka taɓa ba wani ba, kai har bayana. Allah ce sai muka amsa mishi, muka biya mishi buƙatar shi. Wani annabi ne? Annabi Sulaiman. Allah ya ba shi mulkin da ba a taɓa ba wani ba duk duniya. Me abin hawan shi? Iska. Iska yake hawa jama'a. Irin yadda kake hawan mota a yau ka tahi, ka taka birki in kana so ka tsaya, in kana so ka tahi. Allah ce fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Annabi Sulaiman iska yake ja, iska ita take tuka shi. Wa qala arkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha. In yana so ya tsaya zai ce bismillah, in yana so ya ci gaba zai ce bismillah. Annabi Sulaiman kenan. Allah ce wa shayatin kullu banna'in wa ghawwas. Muka mulka mishi shedannu, aljannu jama'a. Sulaiman mulkin aljannu yake yi. Kaga mulkin da ba taɓa yi ba. Mu yau tsoron aljannan muke ko? To shi Sulaiman sai ya ɗarme aljani, ya sa a bashi kashi, aljannun su suke mishi hidima. Me ya ja mishi haka jama'a? Addu'a dai. Yace Ubangiji mulki nake so, ya Allah mulkin da baka taɓa ba wani ba, har baya na kar ka ba kowa. Kuma Allah ya karɓa mishi, ya biya mai buƙatar shi. Allah ya bashi mulkin da ba taɓa ba wani ba. To ga annabawa guda biyu wanda sun roki Allah jama'a kai tsaye a irin nau'in matsaloli, kuma Allah ya karɓa. Annabi na farko shine Annabi Ayyub. Annabi Ayyub ya kwashe shekara 18 a kwance, baya da lafiya. Ka san dai duk nau'in matsala, wala ba matsala da ta kai rashin lafiya. Don ka ji ana matsala fa, je ka katar da mara lafiya. Dan kana jajen baka gina gida ba, baka sayi mota ba, baka da kaya, baka aihuwa, je katar da mara lafiya ku yi hira da shi. Wala duk nau'in matsala babu kamar rashin lafiya. Shekara 17 ko 18 kamar yadda wasu malamai suka faɗa, haka yi a kwance. Matan suka gudu, ɗiyan suka mutu, haka wannan annabi ya jure. Amma duk da wannan jama'a me ya riƙa yi? Allah ce addu'a ya riƙa yi. Ayyuba iznada rabbahu, duba annabi Ayyuba, Allah ya ce addu'a ya riƙa yi, ya riƙa roƙon Allah, ya Ubangiji anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ya ce ya Ubangiji matsala rashin lafiya ta dame ni, ya Ubangiji kai ne mai yayewa, banda kai ba mai yayewa. Jama'a har magani da ake sha, magani ba shi ke warkarwa. Likita da kake tunani wai ba likita take ba da lafiya. Nawa suka je ƙwararrun likitocin kuma ba su warke baka ga ƙwararren likita doktor sai kamu da rashin lafiya a rasa yadda za a yi, kuma ya gagare ya samu magani, saboda Allah shi yake badawa. A daidai wannan lokacin za ka iya shan magani kuma Allah ya hana ka lafiya. So da dama mutum ya sha magani kuma bai warke ba. Allah shi yake ba da lafiya yan uwa. Annabi Ayyub ya riƙa roƙon Allah, an nima saniyar dur, ya Ubangiji matsala rashin lafiya ta same ni, wa anta arhamur rahimin, Allah kai ne mai yayi damuwa, kai ne mai jin kan bayi. Sai Allah ya ce fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur. Da yayi waɗannan shekaru yana addu'a, sai muka yaye mai rashin lahiyar shi, muka yaye mai damuwar shi. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Allah ya ce haka muka maido mishi dukiyar shi, ƴaƴan shi, haka muka maido mishi.
Muka bashi limkin balimkin abin da ya rasa. Allah ya maido mishi matan da iyan jama'a. Allah ya bashi dukiya mai yawa. Saboda me? Addu'a kawai, addu'a kawai yake yi. Annabi na biyu, ‘yan uwa, Annabi Yunus. Annabi Yunus ya faɗa cikin damuwa, an jefa shi cikin ruwa, kihi ya haɗe shi. Allah ce wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna allan naqdir alai. Sai ce fanada fi zulmati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabi Yunus ya faɗa cikin damuwa, yau ga mutum a cikin teku kihi ya haɗe shi. Ka gaya mun wata irin matsala ta kai wannan matsalai. Damuwa dai a ce mi ga ka a cikin kihi a cikin ruwa, baka da mai kama maka sai Allah. Allah ce a nan wannan annabi kawai sai ya dukufa ya riƙa karanta wata addu'a, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Kaji addu'a da ya riƙa yi. Allah ce sai muka karɓa mishi, muka yaye mishi damuwa. Manzo Allah ya ce da'watu zinnun, kaga addu'a irin wannan addu'a ta Yunus, ba wanda zai hwada matsala ya karanta ta face sai Allah ya yaye mishi. Haka manzo Allah ya faɗa, yace in ka hwada matsala riƙa yin addu'a wa Annabi Yunus. Sai manzo Allah ya ce wallahi ba wani bawan da zai hwada damuwa ya riƙa irin addu'a Yunus face sai Allah ya yaye mishi. Allah ya ce fastajabna lahu, muka amsa ma wannan bawa, wa najjaynahu min al-gham, muka yaye mishi mai halin da ya samu kanshi. Wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ya ce yo ai haka muke yaye ma bayin Allah damuwa. Wa kadhalika nunjil mu'minin, duk wani mutumin kirki in ya dogara da Allah ya roki Allah, Allah ya ce haka muke yaye mishi damuwa. Yau muna da wani wanda ya wuce Allah jama'a? Yau kana da wani abin da ya wuce addu'a? Babu wani abin da ya wuce addu'a. To amma me kaga da hankulan mu sun gushe yan uwa. Matsala ta same mu sai ga mutum ya tada hankali. Mutum ya je wurin malaman tsubbu, ya je wurin bokaye, ƙarshe za su yaudare ka, su amshe maka kuɗaɗenka, su raba ka da addininka. Wani zai iya buga maka gaba a yau cewa zai iya yaye maka damuwa? Waye shi? In shi yake yaye damuwa kahin a yi shi, wa yake yaye ma mutane damuwa? In kana tunanin matsalarka kai kaɗai ne a cikin matsala, al'umma gaba ɗaya tana cikin matsala. Kowa me ya kamata yi? Addu'a. To jama'a, abin mamaki, abin da yasa na yi hutubai, da yawa daga cikin musulmai a yau ba sa addu'a. Sannan kowa ya san kanshi. Wani zai ce maka na manta tun azumi, la'alla tun azumi bai yi addu'a, kawai in ya bubbuga sallah ce an kare sai tashi ya gaba. Amma kuma rayuwarmu tana cike da matsaloli. Ya Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Yan uwa, gaba ta biyu, ga hanyoyin da ake bi don addu'a ta karbu. Abu na farko, in kana so addu'a ka ta karbu, in za ka yi addu'a sai ka yaba Allah, shine as-sana'u ala Allah. Saboda yawa suna addu'a ba san da ake addu'a. In za ka yi addu'a kana so Allah ya karɓa, da farko sai ka yaba Allah da abin da ya dace. Kaga wannan annabi ya ce ka bani mulkin da baka taɓa ba kowa ba, ya ce innaka antal wahhab, Allah kai ne mai badawa, kuma Allah ya bashi. Abu na biyu, hudurul qalb. An kana so Allah ya karɓa addu'arka, zuciyarka ta zamanto a halarce inda kake addu'a. Ba wai kana addu'a ba hankalinka a wani wuri. Allah baya karɓa addu'a haka. Wannan manzo Allah ne ya faɗa, la yaqbalu Allahu du'a'u min qalbin ghafilin lahin. Allah baya karɓa addu'a mutumin da yana addu'a hankalin shi a wani wuri. Zaka shekara 10 kana addu'a Allah baya amsa, saboda kullum kana addu'a hankalinka a wani wuri. Yana ana so ka tattaro hankalinka wuri guda. Abu na uku, salatun nabi sallallahu alaihi wasallam. In kana so addu'a ka ta karbu, ka riƙa gamawa da salatin wa annabi Muhammad, ko a farko ko a ƙarshe. Abu na huɗu, suka ce yana da kyau mutum ya zamanto a cikin mai ɗahara. Idan za ka yi addu'a ka zamanto mai tsarkakakke, ka yi alwala ko ka yi sallah raka'a biyu. Taqdimu raka'atayn, ana so mutum ya gabatar da raka'a guda biyu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya raka'a guda biyu dan Allah, sai ya daga hannun shi, ya Allah matsala ta kaza, to wallahi sai Allah ya karɓa mishi. Abu na shidda, isti'malu kalimatul hayy al-qayyum ko al-hayy wal qayyum. Akwai wasu sunaye guda biyu kalhiyan wanda ana kiransu ismullahi al-a'zam, sunayen Allah masu tsada, wanda duk wanda ya addu'a ya sa waɗannan sunaye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi sai Allah ya amsa mishi. Annabi ne ya ji wani bawan Allah yana addu'a sai ya sa al-hayyu al-qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya sa a cikin addu'a shi.
Manzo Allah ya ce na rantsi da Allah, duk wanda ya addu'a ya sa waɗannan sunaye guda biyu, wallahi sai Allah ya amsa mishi. Mun san ko manzo Allah baya ƙarya jama'a. Manzo Allah baya faɗar san rai. Allah ka taimake mu. Abu na ƙarshe wanda zan rihe da shi, wasu ababe ne suke sawa mutum ya yi ta addu'a Allah baya karɓa. Yau muna cikin wannan matsala yan uwa. Wasu ababe ne wanda in muka aikata za mu yi ta yin addu'a Allah baya amsa. Abu na farko, al-istijal, gaugawa. Duk mutumin da yake addu'a gaugawa yake yi, so yake yanzu sha yanzu biya yanzu, to wannan mutumin Allah ba zai karɓi mishi addu'a ba. Kaga ɗan adam fa wai yana da gaugawar rai, so yake yanzu in ya roki Allah, Allah ya bashi. Ba a ma Allah gaugawa ɗan uwa, ba a ma Allah gaugawa. Ka yi haƙuri. Yanzu labarin annabi na baka shekara 18, amma bai gushe bai yana addu'a. Ga annabi Zakariya ya ce wa inni khiftul mawaliya min wara'i rabbi inni wahana al'azmu minni ishta'ala ar-ra'su Shayba. Ya Ubangiji, na manyanta shekara 60 ko 70, kaina yayi hurhura. Ya ce walam akun bi du'aika rabbi shaqiyya, amma duk da wannan ban gushe ba ina addu'a, Allah guri na ka bani ɗa. Annabi Zakariya ya manyanta wajen shekara 70 jama'a. Allah ce amma duk da wannan haka wannan bawa ya dake yana addu'a. Ƙarshe mi? Sai da muka bashi ɗa. Allah ce sai da muka bashi ɗa. Ya manyanta yana ganin abun bai yiwa. To a wurin Allah babu mustahil a ce wai bai yiwa. A kai dai ka daure ka riƙa addu'a. Sannan Allah baya so a mishi gaugawa. Manzo Allah ya ce yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjil. Ana karɓa ma addu'a ɗayan ku matuƙar bai yi gaugawa ba. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, me gaugawa? Manzo Allah ya ce shine mutum ya riƙa cewa ni na yi addu'a amma shiru, yau shekara kaza har yanzu ban samu aihuwa ba, shiru ina fama da talauci, shiru na gaza gina gida. Kar ka ma Allah haka. Ba mamaki bayan rayuwarka Allah sai ya baka alkhairi. Manzo Allah ya ce addu'a ɗayan abu uku ne, ko Allah ya baka, kuma Allah zai iya, ko Allah ya yi maka damuwa, Allah ya rubuta maka wata matsala a rayuwarka, ko za a cire ma ƙawahuwa ko hannaye, ko za ka rasa idanu, amma kana addu'a sai Allah ya goge wannan abun, sai ya hana ka abin da kake so. Haka abin ya zo ma da sauƙi. Ya ce ko Allah ya jinkirta maka gobe kiyama. Allah ya ce bawa na kayi ta roƙon ɗa baka samu ba, yau ga gidan aljanna. Kaga alkhairi ne. Bawa na ka rayu a duniya har ka mutu kana haya, kullum kana addu'a, yau iya haƙuri ga sakamakon ka gidan aljanna. Kaga addu'a ta yi amfani. To ba ni labarin mutumin da bai addu'a. Sannan duk wani bala'i wa zai iya faɗa maka. Manzo Allah ya ce la yaruddul qadara illa du'a. Ba abin da yake canza mummunan kadara sai addu'a. Allah ya rubuta maka wani bala'i, addu'a ce kawai za ta iya kariya. Banda addu'a ba mai yaye maka. Allah ka yaye mana gaba ɗaya. Abu na biyu daga cikin ababen da suke mi hana a amshi addu'ar bawa, aklul haram, shine cin haram. Cin haram jama'a, duk mai cin haram wala zai yi shekara nawa yana addu'a Allah baya karɓa. Wannan kuma ba ni na faɗa ba, Annabi Muhammad ya faɗa. Manzo Allah ne ya faɗa, ya ka labarin wani mutum gashi a halin balaguro ya cancanta a amsa mishi addu'a. Yace sai dai kaico wannan mutumin rayuwar shi, abincin shi, tufafin shi gaba ɗaya komi haramun ne. Da wanda haram kake ci a sana'arka ko a kasuwancinka ko a aikin da kake yi, kai kanka ka san haram ne. Wannan kuɗin ban cancanta ba saboda bana zuwa wurin aiki, ko bana zuwa a lokaci, ko wannan kasuwancin da nake ha'inci da yaudara nake yi, ko cin amana. Wallahi duk mai cin haram jama'a yayi gaugawa ya tuba, saboda tun a nan duniya Allah baya masa addu'arka. Wannan kayan aje gobe kiyama kenan. Abu na uku shine na ƙarshe, du'a wa qati'atin aw ithmin. Allah baya karɓa addu'a ta me ta saban Allah, ko addu'a yanke zumunta. Duk wata addu'a da ta shahi saban Allah to Allah baya karɓar ta. Ko duk wata addu'a da ta shahi bala'i, ce Allah ka bala'i a gari kaza misali. Shine Allah ya ce inda Allah yana gaugawar amsa addu'a ta tashin hankali da musiba kamar yadda yake amsa addu'a ta alkhairi, Allah ya ce da tuni duniya ta lalace. Kaga mutum zai ja ma kanshi bala'i, Allah dora min kaza, ko in ba gaskiya ba ne Allah tsine mun, wannan bai da kyau. Haka zaka ji mutum yana faɗa. To Allah ya ce inda ina gaugawa addu'a amsa addu'a ta sharri irin yanda nake amsa addu'a alkhairi, ya ce da tuni duniya ta lalace. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum Bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Amma duk da wannan Allah sai ya haƙuri. Kina ƴan uwa, mu dage da addu'a, sannan mu san salon da ake addu'a, kuma mu yi haƙuri, mu san da Allah shi yake yayi damuwa. Allah ka yaye mana damuwa. Umu ila salatikum yarhamukumullah.